Ta faru ta ƙare. Iran ta ce za ta ƙera nukiliya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato wannan sabon rahoto ne da Sprinter Press suka ruwaito. Kowa ya shiga shafin Sprinter Press a X zai je ga wannan rahoto yana nan tsaye. Jamhuriyar Musulunci ta sanar da cewa fa yanzu ba ta da wani zaɓi da wuce ta mallaki makamin ƙare dangin da duniya take mata barazana da shi.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. A masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da haka, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. To, kamar yadda kuka ji dai da zafi zafinta, Iran ta yanke shawarar cewa lallai lallai ba gudu ba ja da baya, ba ta da wani zaɓi illa ta mallaki makarin, wato makamin ƙare dangi wanda aka fi sani wato da nukiliya. Menene dalilin da ya sa haka? Idan kuka lura yanzu gashi nan wata da watanni ana ta abu ɗaya, wato kaiwa da komowa cikin yaƙi tsakanin Iran, Isra'ila, Amerika. Kuma wannan yaƙi ba don komai ake yin shi ba kawai sai don son zuciya, musamman a takurawa Iran, don wato ita tana ƙasa ce wanda take ƙoƙarin kwatanta addinin Musulunci da kuma ƙoƙarin bijirewa duk wani tsari wanda ya saɓa wa waɗannan shugabannin azzalumai na duniya, Amerika, Isra'ila. Wannan dalili ya sa suka sa su a gaba kuma suka fitine su, suka dame su, kuma sun yi iya ƙoƙarin su wajen su ga sun ga bayan su, amma da yake sun yi shiri mai kyau kuma Allah yana tare da su yana taimakon su, gashi shiru har yanzu. Idan ba ku manta ba, ɗaya daga cikin wato jagororin Iran, ko in ce mafi girma wanda aka rasa a wannan fafatawa da ake yi tun farkonta da aka rasa shi, wato Ayatullahi Ali Khamenei, shi ne wanda ya ba da fatawa akan cewa Iran ba za ta mallaki wato makamin ƙare dangi ba a lokacin da yake rayuwa, inda ya ba da wasu dalilai nashi akan hakan, wanda wannan dalilin ne ya sa Iran ba ta mallaki makamin ƙare dangi ba har izuwa wannan lokaci da ake ciki. Inda Amerika su duk da hakan suna ganin cewa ai Iran kawai so take ta mallaki makamin ƙare dangi, kaza kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, wanda su dai suka tabbatar da cewa su ba so suke su mallaki wannan makami ba, amma su har ila yau Amerika, Isra'ila sun ƙi yarda da cewa Iran ba wai tana nufin ta mallaki wannan makami ba ne, kuma suna ta ƙoƙarin kai mata farmaki, suna ta ƙoƙarin kawo abubuwa na cikas game da Iran ɗin, amma duka suna fakewa kan cewa wai dan Iran za ta mallaki makamin ƙare dangi ne. Inda mutane da dama suna cewa ita fa Iran inda ta yi nufin mallakan makamin ƙare dangi, to Amerika ba ta da iko, ba ta da hurumi, ba yadda za ta iya ɗin ta hana su mallaka. Kamar yadda suke faɗa ɗin, su ba su shirya mallakan wannan makamin ƙare dangi ba, to tabbas hakan ne, ba su shirya mallakan nashi ba. Inda ko sun shirya ɗin, to ai babu wanda ya isa ya hana su, kuma da sun wato mallaka ɗin. Kuma su sun ƙi mallakan ne duba da ita waccan fatawa na ɗaya daga cikin jagororinsu, ko in ce mafi girma a cikin jagororinsu na wannan lokaci, da ya ba da fatawan cewa ba sai sun mallaka ba. To wannan fitina da Amerika da Isra'ila suke ta ƙoƙarin takalowa tun wancan lokaci da aka fara wannan yaƙi, na cewa a'a, ai Iran tana ƙoƙarin ta mallaki makamin ƙare dangi ne, kuma suke ta ƙoƙarin musguna mata akan wannan lamari, abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. To ya sa yanzu dalili kawai sun ce to su fa ba masu da wani mafita, ba su da wani abu da zai sa su ma zauna lafiya, duk wani mugun hari, duk wani mugun shiri, duk wani haɗari da ake ƙoƙarin sa su a ciki, illa su mallaki wannan makami na ƙare dangi. Don haka wannan shine matsaya da suka samu, wanda idan kun bi mu cikin wannan bidiyo za ku ga yadda wato al'amarin zai kasance ko kuma yake kan kasancewa. Sannan baya ga wannan, akwai wasu sabbin wato bayanai da suka fito na halin da ake ciki a Gabas ta Tsakiya, irin fafatawa da kuma halin da ake ciki gaba ɗaya duka a cikin wannan bidiyo, kamar yadda za mu gani tare da ku.
Nukiliya. Jama'a, ta faru ta ƙare. Iran ta ce za ta ƙera nukiliya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato wannan sabon rahoto ne da Sprinter Press suka ruwaito. Kowa ya shiga shafin Sprinter Press a X zai je ga wannan rahoto yana nan tsaye. Jamhuriyar Musulunci ta sanar da cewa fa yanzu ba ta da wani zaɓi da wuce ta mallaki makamin ƙare dangin da duniya take mata barazana da shi. Jamhuriyar Musulunci ta ce yanzu lokaci ne wanda sojoji kaɗai ba za su iya kare ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba daga barazanar makiya, wato dole sai ta mallaki haɗararren makamin nan wanda duniya take tsoro. Jamhuriyar Musulunci ta buga wani misali da cewa yanzu tsawon lokaci ƙasar Amerika ta daina ma ƙasar China barazana da cewa za ta kai mata hari tun bayan da ƙasar China ta mallaki wannan makami. Sai dai ƙasar China wato da ƙasar Amurka su zauna teburi.
Sulhu su cimma yarjejeniya akan lalurorinsu. A halin yanzu Jamhuriyar Musulunci ta sanar da cewa duk da tsawon lokaci da jagororin Jamhuriyar Musulunci ta Iran suke ɗauka na cewa su fa nukiliyan su na zaman lafiya ne, ba na tashin hankali ba, to amma yanzu za su tsunduma gadan-gadan wurin gabatar da shirye-shiryen gudanar da wato wancan asalin mai haɗari din a halin yanzu, saboda sun ce shi kaɗai ne zai iya kare su daga barazanar makiya da cin amana na ƙasar Amurka da kuma ƙasar Yahudawa ta Isra'ila. A halin yanzu dai muna cewa bakin alƙalami ya bushe, abinda ake gudu ya faru. Sannan kuma kiraye-kirayen da duniya take ta yi ga Jamhuriyar Musulunci akan ta tashi tsaye ta mallaki abin da za ta kare kanta da shi, yanzu ta ɗau hannu, sannan ta biyo layi. Tabbas wannan labari da ni da ku na tabbatar da cewa mun daɗe muna jiran shi, mu ji Jamhuriyar Musulunci ta fitar da wannan masaniya. To sai dai a halin yanzu mun yi kisbis da wannan labari, sannan mun ji daɗi, mun gode Allah, mun zuba ruwa ƙasa mun sha, kuma mun yi sujuda shukur. Allah mun gode maka da Jamhuriyar Musulunci ta gano cewa mutuncinta, kimarta a duniya shine ta mallaki wannan makami, sannan kuma za ta tashi tsaye mallake shi. Dama an daɗe ana raɗe raɗin cewa kila ma kaman ba a sani ba Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta mallaki wannan makamin. Wasu kuma suna cewa Jamhuriyar Musulunci bata mallake shi ba, ba ta da shi. To amma yanzu wannan wata ayat tambaya ce da muke jira mu gani: shin wani tsawon lokaci Jamhuriyar Musulunci za ta ɗauka kamin ta bayyana ma duniya mallakar wannan shahararren makamin alatsina uwan mai ƙarya, wanda kowace ƙasa a duniya take alfaharin ta mallaka domin kare kanta daga barazanan makiya, musamman ma Yahudu da ƙasar Amurka? Suna na John Tek, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin kun ji daɗin wannan rahoto, ko kuma kuna cewa Jamhuriyar Musulunci ta fasa mallaka wannan makamin? Mu har da ku a comment section. Allah ya samu dace. Najeriya ta sake samun wata damar ficewa daga talauci da tsananin rayuwar da yake addaba 'yan ƙasar. Wato bayan gano wani sinadarin lithium a ƙarƙashin ƙasa wanda darajar shi ta kai sama da dala Amurka tiriliyan 2 a ƙaramin kiyasi, kiyasce kenan. Wanda ake tsammanin cewa kowane lokaci daga yanzu, wato 'yan kasuwa da masu zuba hannun jari wanda za su zo saye da sata wannan sinadari na lithium za su ma Najeriya tsinke kamar kwanon cin abinci. Mu haska baya tsawon shekara 60 da wani abu bayan gano arzikin man fetur a ƙasar mu Najeriya, wannan arzikin man fetur ɗin bai cire Najeriya daga cikin talauci ba, saboda kuwa a ƙasa ake haƙa shi, a kwashe shi a kai shi wata ƙasa, a tace, a sarrafa, sannan a linka kuɗin shi so 10, a dawo a sayan ma da Najeriya. Wasu ma kamfanonin ba saya suke ba, sata man suke yi, kasancewa har yanzu babu wani sahihin rahoto da zai iya tabbatar maka da cewa ga gangan mai ko miliyan nawa ake fitarwa daga ƙasar ta Najeriya. Abinda ake bayyanawa kaɗan, amma kuma a bayyane a ɓoye ƙarƙashin ƙasa akwai wasu alƙaluma da suke tabbatar da haka idan kuka bibiye maganganun magabatanmu. To abinda za mu duba a nan shine, ta ya za a ce kai da manka ba za ka tace ba, sai dai ka siyan mu da wani a wulaƙance ya je ya tace, ya ciccire abubuwa sama da 20 a cikin wannan sinadari, sannan kuma shi kaɗai man fetur zai ninka maka kuɗin wannan gangan man so 10, haka za ka biya? Wanda shi yasa har yanzu ake cikin duhu, rashin makamashi, sannan kuma da talauci. To wata dama ta ƙara zo ma Najeriya, wato sinadarin lithium a ƙarƙashin ƙasa. Lithium dai wani babban sinadari ne wanda a halin yanzu duniya take nema ido rufe, wanda kusan in ce yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka fi komai daraja fiye ma da zinari a halin yanzu. An dai samu lithium ɗin a kwana-kwanan nan a wasu yankuna na babban birnin tarayya Abuja da kuma jihar Kaduna, wanda a halin yanzu ake tsammani a ƙiyasce yawan lithium ɗin da yake kwance a wannan ɓangare zai iya kai na dala Amurka sama da tiriliyan 2. Kun ko san nawa ne tiriliyan 2? Sai dai ku buga da lissafi. Wanda ake ganin cewa yanzu masu zuba hannun jari da 'yan handama daga ƙasashen waje za su shigo. To magana da muke anan shine ya zama wajibi a haɗa kamfanin sarrafa lithium a yankin Abuja ko kuma Kaduna, domin wannan lithium ɗin a tace shi a nan, wanda za a samu aikin yi. Arziki kuma namu ne. Kamfanoni za su shigo su zuba hannun jari, sannan kuma za a yaƙi zaman banza, sannan kuma za a samu tsaro da kwanciyar hankali, saboda matasa sun mai da hankalin su wurin sarrafa sinadari da kuma aikin wannan kamfanin da za su zo. Ba mu ba da shawara a sayan mu da 'yan ƙasashen waje su kwashe su je ƙasar su domin su sarrafa ba. Duk wasu mafias da suke iya zuwa su zuba hannun jari a Najeriya, to muna ba da shawara a tabbatar da cewa sun gina kamfanin su a Najeriya, sun tace lithium a Najeriya, sun sarrafa shi zuwa injinoni, baturori da sauran abubuwa na masarufi da ake sarrafa lithium a cikin Najeriya. An yi dillancin wa'innan kaya a Najeriya, sannan kuma Najeriya za ta amfana fiye da kowace ƙasa. Babu wani dalili da zai sa arzikin Najeriya kullum yana ƙara durmiyar da Najeriya ne cikin matsalar tsaro, duhu, rashin lantarki, talauci da fatara da jahilci, wanda babu wani arziki kwara guda da ya amfani 'yan Najeriya daga cikin arzikinta, wanda da za mu yi amfani da ganyen itace kawai da Allah ya hore muna a ƙasar mu sun isa su samu da abubuwan buƙata na yau da kullum a ƙasar mu ba tare da dogaro da man fetur ba. To amma da man fetur Da itace da dabbobi da iska mai kyau da ƙasa mai kyau da yanayi mai kyau ba su haifa mana komi ba sai komawa baya da ɗimbin lukutar masifa da bala'i da rashin tsaro. Suna na John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas Tsakiya sun duniya baki ɗaya. Ku tura wannan sako domin shugaban ƙasar Najeriya da kuma attajiran da su ba hannun jari akan lithium ɗin Najeriya su ga wannan sako namu, ko mu tabbatar da cewa ba a sace muna arzikin ƙasa ba an kai shi wata ƙasa kamar lokacin mulkin mallaka. Allah ya samu dace, na gode. Sojojin Najeriya sun ceto ɗaliban da aka sace ɗazu a jihar Borno ƙwara 11. Jama'a, mu ce alhamdulillah kuma mu jinjina mu rundunar sojojin Najeriya. Wata sanarwa yanzu ta fito da cewa rundunar sojojin Najeriya ta samu nasarar ceto mutum 10 daga cikin mutane 11 da aka sace a wata sakandirin kimiyya da fasaha ɗazu da safe, wato yau Monday kenan, wa'inda aka sace mutum 11 a makarantar Lasa da ke Askira Uba ta jihar Borno. Wanda bayan sun sace su, nan take ba a yi wata wata ba sai rundunar sojoji suka ɗauko jiragen yaƙi da kuma motocin yaƙi suka bi waɗannan 'yan ta'addan ISWAP ɗin, kuma suka yi artabu da su, inda aka samu nasarar ceto mutum 10 daga cikin malamai da ɗaliban da aka sace. An ceto mutum 10, yanzu saura mutum ɗaya ne a hannun waɗannan 'yan ta'addan, wanda rundunar sojoji ta ce tana nan tana ƙoƙarin ta domin ganin ta ceto shi. Sai dai kuma rundunar sojojin ta Operation Haɗin Kai da take ga jihar Borno ta tabbatar da mutuwar sojan ta ƙwara guda, sannan kuma da jami'in civilian JTF ƙwara guda. To sannan kuma rundunar sojin ta sanar da samun nasarar ƙwace babura ƙwara bakwai da maharan suka yi amfani da su domin kai wannan hari, sannan kuma ta sanar da kashe wasu daga cikin maharan, sannan kuma da damƙe wasu, wanda a halin yanzu sun ce sun bazama domin nemo cikon mutum ɗan ƙwara guda wanda yake hannu wayannan 'yan ta'adda. Jama'a, mu jinjina mu rundunar sojojin Najeriya, mu jinjina mu rundunar sojojin Operation Haɗin Kai, sannan mu jinjina mu rundunar sojojin ƙasa gabaki ɗaya, sannan da shugabannin sojoji. Jama'a, haka muke so mu ji idan 'yan ta'adda suka yi ta'addanci, nan take a je a bazama domin a kamo su kuma a gurfanar da su gaban kuliya, sannan a ceto wayanda aka kama. Kamar da kuka sani dai, ɗazu ne ana jarabawan NECO a ƙaramar hukumar mulkin Askira Uba a wato Lassa, inda su wayannan maharan suka zo suka ma wannan makaranta ta kimiyya da fasaha wato ƙawanya, sannan suka sace wa'annan mutane sama da 11 a wannan yanki. Jama'a, mun gode ma Allah. Ku share wannan bidiyo domin ya zamanto abun alfahari ga rundunar sojojin mu ta Najeriya, sannan muna kira da su ƙara ƙaimi domin kwato duk wasu wanda suke hannun 'yan ta'adda a halin yanzu. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas Tsakiyar sassan duniya gabaki ɗaya. Allah ya samu dace. Nasrun min Allah wa fathun qarib. Allah ya samu dace, na gode. Amerika ta sha matsa. A halin yanzu ƙasar Amerika ta sanar da cewa za a koma teburin sulhu tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Amurka a ranar Talatan nan, wato gobe kenan, a babban birnin Qatar, wato Doha. Wannan sabon labari ne wanda muka samu yau. Wato ƙasar Amurka, wani babban jigo a cikin gwamnatin ƙasar Amurka ya tabbatar da cewa wato a Amurka ya tabbatar da cewa wato a halin yanzu wato ƙasar Iran da ƙasar Amurka sun ce lokaci yayi da za a zauna lafiya, sannan a daina barin wuta a tsakani. Wanda shi wakilin ƙasar Amurka ya sanar da cewa wai za a haɗu a babban birnin Qatar domin tabbatar da cewa an zauna lafiya, an cimma wani sabon sulhu daɗi da wanda aka yi a baya. Wanda a halin yanzu ita ƙasar Amurka ta fitar da duk wasu rahoton da suke tabbatar da cewa tana goyon bayan wannan zama da za a yi. To amma sai dai a ɓangare guda babu wata takarda ko kuma wani umarni ko kuma wata sanarwa da ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran din ta sanar tattare da zaman da yanzu haka saura ƙasa da awanni 10 a fara shi, wanda yana nufin cewa kila ita ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ba za ta karɓi wannan goron gayyata ba, sannan ba za ta halarci wannan zaman sulhu ba, kasancewar Jamhuriyar Musulunci ta sha halatta irin wa'innan zaune-zaune a ƙasashe da dama mabambanta, wanda daga ƙarshe ƙasar Amurka take zuwa ta ci amana, ta juya baya, ta karya alƙawari. Yanzu a halin yanzu Jamhuriyar Musulunci dai ta riga ta gama sanar da cewa fa ita za ta mallaki tocila domin ta haska gabanta, wato babban makamin nan da kowace duniya take tsoro a halin yanzu, kowace ƙasa take mararin ta ga ta mallaka, wanda ita Jamhuriyar Musulunci ta ce shine kadai abin da zai hana wato ƙasar Amurka ta ci gaba da mata barazana da kai mata farmaki. A halin yanzu ina tabbatar muku da cewa wato Jamhuriyar Musulunci bata sanar da cewa za ta je taron ba ko ba za ta je ba, sannan kuma bata hitar da wata masaniyar da take tabbatar da cewa ma ta ma yi magana wato a hukumance da ƙasar Amurka ba a halin yanzu akan wannan batu. To sai dai hukumomin ƙasar Amurka da wani makusancin gwamnatin ƙasar Amurka da fadar White House ya tabbatar da cewa wai an riga an wato sanar da kuma an fitar da wato takardu domin yin wannan tattaunawa. To amma dai muna jira mu gani ko da a ce Jamhuriyar Musulunci za ta martaba wannan gayyata ta ƙasar Amurka domin tattaunawa, domin ƙara samu wata laluba, wata hanyar sulhu tsakanin su. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin a ganin ku ya kamata ƙasar Iran ta ƙara zuwa wani taron sulhu da ƙasar Amurka, ko kuwa dai a ci gaba da barin wuta kawai? Mai rabon ganin baɗi ya gani. Ma ku a comment section. Allah ya samu dace, na gode. Tabdijan Gabas ta Tsakiya tarin caɓe, wato ƙasar Amurka a ƙarƙashin hukumar sojojin ruwan ƙasar Amurka da CENTCOM, sannan kuma da rundunar sojoji da base base ɗin ƙasar Amurka da suke yankin Gabas ta Tsakiya, sun sanar da cewa muddin ƙasar Iran bata halarci zaman sulhun da za a yi a ƙasar gobe ba, to tabbas Za su ci gaba da kai hare-hare akan dukiyoyin ƙasar Iran, manyan gine-gine, makarantu, gadoji da duk wani abin da ya shafi wato ƙasar Iran, kai har da tashoshin jiragen ruwa. Kamar yadda kuka sani da ƙasar Amurka ta sanar da cewa wai akwai zama gobe ranar Talata tsakaninta da ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wanda ita har yanzu ƙasar Jamhuriyar Musulunci ma ta nuna kamar bata san da magana ba. Sannan kuma ni dai da ido na ban ga wata takarda da ke rattafa hannu da wato sakatare ko kuma a ce ministan harkokin wajen Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba, ko kuma jagoran addinin Musulunci ta Iran ba, wato Mujtaba Khamenei, wanda yake nuna cewa kaman wato su wakilan ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba za su halarci kowane irin zama ba da ƙasar Amurka a wannan gaba. To amma sai dai ƙasar Amurka tana barazana, inda ta ce idan har zaman nan bai yi nasara ba a ƙasar Qatar, to tabbas wato ƙasar Jamhuriyar Musulunci za ta shaidi ruguzau, bambamau, narkau a biranenta, wanda wannan ba shine irin furuci na farko da ƙasar Amurka take yi ba mummuna ga ita ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran tun bayan fara yaƙi, wanda yake tabbatar da cewa ita ƙasar ta Amurka ta ɗauka cewa har yanzu Jamhuriyar Musulunci ƙasa ce za ta sa yatsa ta darkane ta ba tare da ta iya taɓuka wani abu ba, wanda a halin yanzu ita dai wato Jamhuriyar Musulunci ta je gum tana sha'anin gabanta, wanda mun tabbatar da cewa kowa ya yarda da irin ƙarfin tsaro na ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wanda an tabbatar da cewa abinda irin cin kashin da ƙasar Amurka take buƙata ta yi wa ita ƙasar ta wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda Jamhuriyar Musulunci ma a shirye take. Yanzu dai muna jira mu gani shin wato Jamhuriyar Musulunci za ta karɓa gayyatar ƙasar Amurka zuwa halatta babban birnin taro wato na Qatar domin tattauna da ƙasar ta Amurka, ko kuwa za ta yi fatali ta sa kafa ta shure wannan zaman sulhu ta ci gaba da sha'anin gabanta, kasancewar ko an ji an yi za a ɓata yawu ne kawai, ba abin da zai haifar. Suna na John take mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin a ganin ku Iran ta karɓa gayyata ko kuma ta ki zuwa? Ku gaya mu a comment section. Allah ya samu dace, na gode. Jamhuriyar Musulunci ta tafka ma ƙasar Amerika asarar dala miliyan 400 a ƙasar Bahrain kaɗai. Wato base ɗin sojojin ƙasar Amurka da Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta tayar daga aiki ta lalata shi kaɗai, idan ƙasar Amurka ta ce za ta gyara shi ta mai da shi yadda yake a da, sai ta kashe zunzurutun kuɗi har sama da dala Amurka miliyan 400. Wannan rahoto ne da Wall Street Journal suka ruwaito. Kamar yadda kuka sani da Jamhuriyar Musulunci Iran ta sanar da lalata sansanonin sojojin ƙasar Amurka da suke yankin Gabas ta Tsakiya kwara takwas a yaƙin da ake da ita da ƙasar Amurka. Wanda yanzu aka ɗauko misali ga sansanin soji kwara guda na Bahrain, wanda idan dai har ƙasar Amurka tana so ta sake gina shi ta dawo da shi yanda yake biyo bayan barnar da ragargazar da ƙasar Amurka wato ta samu daga Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wato sai ƙasar Amurka ta kashe zunzurutun kuɗi dala Amurka miliyan 400 kamin ta iya mai da shi yanda yake kamin ƙasar Iran ta farmake shi. Wannan shi yake nuna ɗimbin asara da lukutar masifar da Jamhuriyar Musulunci ta Iran take jefa ƙasar Amurka a wannan yaƙi da ake yi. Al'umma da dama suna ganin cewa wai wace irin riba ce ita ƙasar Amurka take samu a wannan yaƙi da take ta sadaukar da dukiyoyinta da sojojinta da abubuwa. Wato wannan wata ajanda ce da aka ɗora doron bayan ƙasar Amurka na kare Yahudu da bani Yahudu da ƙasar Yahudu a doron ƙasa, wanda da komi da ƙasar Amurka ta tanada zai ƙare a duniya, ba za ta bari ba har sai ta tabbatar da cewa ko da wato tsinin allura ba a soka ma ƙasar Yahudu ba. Wato ƙasar Amurka tana zaune a duniya ne domin kare wato muradan Yahudawa da kuma kare ƙasar Yahudu, wanda ba ta da wani aiki da ya wuce shi. Shi yasa duk wannan asara da ƙasar Amurka take tafkawa ba za ta ganta ba. Sannan kuma duk barazanar da ƙasar Amurka take yi na cewa za ta ƙyale ƙasar Yahudu domin ƙasar Iran ta mamaye ta idan ta sake hari, to fa ƙarya ne, ba za ta iya ba. Wato Amurka ba za ta taɓa zura ido ana farmaka ƙasar Yahudu ba kowane hali ake ciki. Wannan shi yake tabbatar da cewa ƙasar Amurka za ta ci gaba da tafka asarori wato idan har ta ci gaba da rakata Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Kun dai san da cewa Jamhuriyar Musulunci tana daga cikin ƙasar da tafi kowace ƙasa haɗari da makamai masu cin dogon zango da makamai masu kwantan bauna, wato missile, wanda a halin yanzu ana tsoron su a kowane fanni a duniya. To a halin yanzu dai Jamhuriyar Musulunci ta girke wato na'urorin tarzoma, wato missile domin kai farmaki da irin ta ga dama a wannan yanki da kuma sansanonin sojin Amurka da suke wannan yanki. Shin jama'a, ya kuke kallon wannan asara, a ce base ɗin soja kwara guda kaɗai an tafka asarar sama da miliyan na dala har kwara 400? To sauran sansanin sojojin kuma me za a samu? Allah ya samu dace. Ma duka kuma section. Allah ya samu dace, na gode. Musulunci ta Iran ta ce jana'izar Ayatullahi Ali Khamenei tana nan daram dam dam, sannan kuma ta ba da umarnin a wato tsaurara tsaro, sannan kuma hukumar nan ta Basij ta fito ta mamaye duka biranen da za a yi wannan jana'iza. Kamar yadda ka sani dai, ana tsammanin cewa baki sama da miliyan 35 ne za su halarci wato wannan jana'iza ta jagoran addinin Musulunci a Iran. Sannan kuma a ƙasar Iraki ma sama da baki miliyan 15 ne za su halatta, kasancewa akwai bukukuwan da za a yi a Karbala.
Jama'a, assalamu alaikum. Wannan sabon rahoto ne da yake tabbatar da cewa wato hukumomi a Jamhuriyar Musulunci ta Iran sun tabbatar da cewa fa wato jana'izar jagoran addinin Musulunci ta Iran Ayatullahi Ali Khamenei babu gudu babu ja da baya, duk da dawowa yaƙi tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka. Ayatullahi Ali Khamenei tana nan daram dam dam. Sannan kuma ta ba da umarnin a wato tsaurara tsaro, sannan kuma hukumar nan ta Basij ta fito ta mamaye duka biranen da za a yi wannan jana'iza. Kamar yadda kuka sani dai, ana tsammanin cewa baƙi sama da miliyan 35 ne za su halarci wato wannan jana'iza ta jagoran addinin Musulunci a Iran. Sannan kuma a ƙasar Iraki ma sama da baƙi miliyan 15 ne za su halatta, kasancewa akwai bukukuwan da za a yi a ta a Karbala. Jama'a, assalamu alaikum. Wannan sabon rahoto ne da yake tabbatar da cewa wato hukumomi a Jamhuriyar Musulunci ta Iran sun tabbatar da cewa fa wato jana'izar jagoran addinin Musulunci ta Iran Ayatullahi Ali Khamenei babu gudu babu ja da baya, duk da dawowa yaƙi tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka. Dama muna ɗaɗɗar, muna fargabar cewa maybe kila za a ɗaga wannan jana'iza saboda halin da ake ciki. Wannan yanzu dai Jamhuriyar Musulunci Iran ta ce za ta ƙarfafa tsaron sararin samaniya da na ƙasa da na iyakoki domin tunkarar wannan gagarumin biki, sannan kuma da jana'iza ta jagoran addinin Musulunci ta Iran Ayatullahi Ali Khamenei. Kamar yadda kuka sani dai, an sa ranar 4, 5, 6 a matsayin ranakun da za a yi wato taro, sannan kuma da karɓar gaisuwa, sannan kuma a ranar 6 ga wata za a yi sallar jana'iza a wani yanki na babban birnin Tehran, sannan kuma za a garzaya da gawar jagora addinin Musulunci ta Iran a wato mahaifashi, sannan kuma daga ƙarshe za a gudanar da rufe ta a ranar 9 ga wata. Sannan kuma akwai bukukuwan da za a yi suma na zaman makoki a ƙasar Iraki, kamar yadda na sanar da ku a wasu bidiyo da na yi a kwanakin baya. To a halin yanzu ne wato tun daga ranar 4, 5, 6, 7 da kuma 9 ga wata duka baki ne za su cike yankin na yammacin Asiya, sannan kuma wannan ƙasar mai mafi ƙarfin soji a yankin Gabas ta Tsakiya gabaki ɗaya, wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wanda ta sanar da ƙwarewarta ta fannin tsaro, wanda za ta ƙarfafa tsaronta sosai domin tarbar baƙin da za su shigo domin yin wato wannan gagarumin jana'iza ta jagoran addinin Musulunci na ƙasar, wato Ayatullahi Ali Khamenei. Kamar yadda kuka sani da sun sanar cewa jami'an nan na volunteer na Basij za su hito su mamaye ko ina domin tabbatar da wanzar da zaman lafiya da tsaro, sannan za a kulle air defense system da sauran kuma tashoshin tsaro na Jamhuriyar Musulunci ta Iran, rubi da halin da ake ciki a kwanakin baya. Kasance wannan matuƙar taro ne mai muhimmanci wanda yake da alaƙa da kima da daraja ta ƙasar ta juyin juya hali ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Sunana John Tek, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin a ganin ku Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta yi wannan taro ko kuwa dai a sirranta shi domin kada a samu barazanar kawo harare daga ƙasashen Yahudu da ƙasar Amurka? Ku gaya mun ra'ayinku a comment section. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa kuma yi wannan taro lafiya a kare lafiya. Nagode. Da dumi-duminta, ƙasar Iran ta ƙara sai da halinta. Ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta sanar da hallaka sansanonin sojojin ƙasar Amurka ƙwara takwas da suke ƙasar Kuwait da Bahrain. Wannan labarin da dumi sa, kamar da kuka samu rahoto cewa wato hukumar juyin juya hali ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ake kira IRGC sun sanar da nasarar bambame wato sama da sansanonin sojojin ƙasar Amurka da suke yankin Gabas ta Tsakiya, musamman ma a ƙasar Kuwait da ƙasar Bahrain, har ƙwara takwas. Wannan ya biyo bayan martane-martane da hare-haren da ita ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci take kaiwa domin su zama ramuwar gayya ga hare-haren da ita ƙasar ta Amurka ta kai a gaɓar tekun ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, biyo bayan rattaba hannu akan yarjejeniyar zaman lafiya da sulhu. Dama Jamhuriyar Musulunci ta sha faɗa cewa ba za ta bar duk wani yunƙuri na saka yarjejeniya ko kuma wani farmaki da za a kai mata ba ya tafi a banza ba tare da ta mai da munanan martane-martane ba. Jamhuriyar Musulunci ne kusan kwana 3 kenan tana mai da martane-martane zuwa ga wato dukiyoyi da sansanonin ƙasar Amurka da suke yankin Larabawa, musamman ma a ƙasashen Gulf, wayanda a halin yanzu ta sanar da lalata tare da tarwatsa da lalata murƙushe sama da sansanoni ƙwara takwas na wato sojojin Amurka da suke yankin na Larabawa, ko kuma in ce a ƙasa biyu ma kawai, ƙasar Kuwait da Bahrain. A halin yanzu wannan yana zama wata barazana ga tsaron ƙasar Amurka, sannan kuma da gindin zaman da su sojojin ƙasar Amurka suka samu a yankin Gulf ɗin, wanda da shine suke amfani suna musguna ma ƙasashen Larabawa da kuma maƙiyarsu, wato ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, saboda kusancin da suke da shi a tsakani. A halin yanzu ana samun turka-turka tsakanin ita Amurka ɗin da kuma ƙasar Iran, wanda ake ganin cewa wannan sulhu nasu tamkar ba abu ba ne wanda zai ɗore. Saboda kuwa har ɗazu ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ƙara fitar da wata masaniyar da take cewa babu wani abin da zai zaunar da zaman lafiya a yankin Gulf da yankin Larabawa ga baki ɗaya, sai dai in an dakatar da kai kowane irin hare-hare zuwa ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma wato ƙasar Lebanon. Wannan shine kaɗai mabuɗin ɗan zaman lafiyar da za a iya samu a tsakaninsu. To sai dai mutane suna tambayar cewa ya batun shirye-shiryen jana'izar binne gawar jagoran addinin Musulunci ta Iran Sheikh Ayatullahi Ali Khamenei, wadda aka sa a ranar 4, 5, 6, 7, 9 ga wata a ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wanda ake ganin kamar Wannan dawowa yaƙi din zai iya kawo wata fargaba ko kuma rashin kwanciyar hankali. Mu haɗa ku a bidiyo na gaba. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas Tsakiya Saudiya gabaki ɗaya. Emergency.
To wannan kenan. Idan kuma koma ɓangaren jaridu kamar yadda muka saba, za mu ga cewa shugaban wato ƙasan Chadi ya gayyaci shugaba Tchiani halartar taron ƙasa da ƙasa da za a yi a N'Djamena. A ci gaban labarin yana cikin rahoton a nan gaba kamar yadda za ku gani. Idan kuma koma jaridan Zindabes, za mu ga cewa ministan lafiya da tsabtar muhalli, Kanal Mejo Garba Hakimi, ya ci gaba da ziyarar aikinsa wato a yankin Tawa, inda a ranar Litinin 29, yau kenan, ga watan Yuni shekara ta 2026 ya kai ziyara zuwa wasu cibiyoyin kiwon lafiya da ke gundumomin Malbaza da kuma wato Madaoua. Ziyarar ta baiwa ministan damar duba yanayin aiki a cibiyoyin, tantance yadda ake gudanar da ayyukan kiwon lafiya da kuma tattaunawa da ma'aikatan wato ma'aikata kan ƙalubalen da suke fuskanta. Ana sa ran irin waɗannan ziyarce-ziyarcen za su taimaka wajen inganta ayyukan kiwon lafiya da ƙarfafa samar da ingantaccen kulawa ga al'umma. Idan kuma muka dawo har ila cikin wannan jarida ta Zindarbes, ga cikakken rahoto akan maganan shugaba Tchiani. Shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya karɓi baƙuncin wato Fatima wato Garba ko Garfa, wakiliya ta musamman ta shugaban Chadi, wacce ta miƙa masa goron gayyata domin halartar taron ƙasa da ƙasa wato kan ruwa da za a gudanar a N'Djamena a ranar 15 ga wata zuwa 16 ga watan Yuni shekara watan Yuli ta shekara ta 2026. Ɓangarori guda biyu sun tattauna kan ƙarfafa haɗin gwiwa da kuma ɗaga batun samar da ruwa a yankin Sahel wato a gaban ƙasashen duniya. Har ila yau a cikin wannan jarida za mu ga cewa Tillaberi wato Torodi, dakarun tsaro sun daƙile wani hari da 'yan ta'adda suka kai a safiyar wato wannan rana. Sansanin soji da ke Torodi a yankin Tillaberi sun fuskanci wani yunƙurin hari da sanyin safiyar yau da misalin ƙarfe 6:30 na safe daga wasu mutane masu ɗauke da makamai da suka isa wurin a kan babura da motoci masu ɗauke da manyan makamai. Sai dai bisa ga bayanan farko da aka samu, dakarun Forces Defense et de Security wato FDS sun yi nasarar daƙile harin cikin gaggawa sakamakon ƙwarewa, jajircewa da kuma saurin mayar da martani. Rahotannin farko da shafin Infos Militaires IM mai wallafa bayanai kan harkokin tsaro ya ambata sun nuna cewa an kashe kimanin mutane 20 daga cikin maharan, yayin da aka kuma ƙwato wasu kayayyakin yaƙi daga hannunsu. Wannan mataki ya sake nuna irin jajircewa da sadaukarwa da dakarun tsaron Nijar wato ke yi wajen kare ƙasa da al'umma a yankunan da ke fama da matsalolin tsaro. Sai dai ana ci gaba da jiran cikakken bayani daga hukumomin tsaro domin tabbatar da adadin waɗanda suka mutu da kuma cikakken sakamakon wannan farmaki. A wannan shine ɗan kaɗan daga irin abin da za mu iya nuna muku, domin wani hoton ba zai nunu ba saboda yanayin ƙa'ida da shafuka suke bayarwa Na wasu bayanai da suka shafi haɗari. Muna yabawa dakarun tsaro bisa ƙoƙarinsu da jajircewansu wajen tabbatar da tsaro da kare rawuka da dukiyoyin al'umma a ƙasar Nijar. Idan kuma muka matsa gaba, za mu gani cewa wato Yamai, hukumomi na watan OIM Nijar da kuma ONU FEMIS sun ƙarfafa haɗin gwiwa domin tallafawa manufofin gwamnatin Nijar, musamman a fannin wato a fannoni kamar kariyar al'umma, ƙarfafa tattalin arzikin mata, bunƙasa juriyar al'umma da kuma kula da harkokin wato hijira. Ɓangarorin biyu sun nuna aniyar ci gaba da aiwatar da shirye-shirye masu ɗorewa da za su amfani al'ummar wato ƙasar Nijar. A ila yau, idan muka koma cikin wannan jarida ta Zimbabwe, za mu ga cewa masana daga ƙungiyoyin ƙasashen Sahel wato AES sun fara taro a Ouagadougou domin tsara matakan inganta tsaro da sauƙaƙa zirga-zirgar mutane da wato kayayyaki tsakanin ƙasashen ƙungiyar ta AES ɗin kenan. Ana shirya taron ne kafin ganawar ministocin tsaro na Burkina Faso, Mali da Nijar da za a gudanar a ranar 1 ga watan Yuni shekara ta wato 2026. Har ila a cikin wannan jarida za mu ga cewa Difa, mahukunta wato da masu ruwa da tsaki sun tattauna sabbin matakan inganta sufuri da tattalin arziki. Hukumomi a jihar Diffa ta ƙasar Nijar sun gudanar da wata ganawa da masu ruwa da tsaki a fannin sufuri domin lalubo sabbin matakan da za su taimaka wajen inganta tsaro da kuma bunƙasa tattalin arzikin yankin. Ganawar ta mayar da hankali ne kan yadda za a ƙarfafa tsarin sufuri, inganta hanyoyin zirga-zirga tare da samar da ingantattun tsare-tsare da za su taimaka wajen rage ƙalubalen tsaro da ke addabar wasu sassan jihar. Haka kuma tattaunawar ta haɗa da batutuwan da suka shafi inganta harkokin kasuwanci da sauƙaƙa zirga-zirga wato zirga-zirgar kaya da mutane domin ƙara haɓaka tattalin arziki a yankin Difa. Mahukuntan sun bayyana cewa irin wannan haɗin gwiwa da masu ruwa da tsaki na da muhimmanci wajen tabbatar da ci gaba mai ɗorewa da kuma inganta rayuwar al'umma wato al'umma a jihar baki ɗaya. Idan kuma muka matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa ministan shari'a da kare haƙƙin ɗan adam Aliyu Dauda ya fara ziyarar aiki da bincike a yankin Difa a ranar 29 ga watan Yuni shekara ta 2026. Wato ziyarar, wanda aka fara daga Maine-Soroa ko Maine-Soroa, na wato na nufin duba yadda kotuna da cibiyoyin gyaran hali ke gudanar da ayyukansu tare da lalubo hanyoyin inganta tsarin shari'a da kula da fursunoni wato a wannan yanki. Har ila yau cikin wannan jarida za mu ga cewa ministan makamashi Farfesa Ahmadu Hauwa ta jagoranci taron tattara bayanai a ranar Lahadi 28 ga watan Yuni, wato 26 ga watan Yuni shekara ta 2026, bayan kammala ziyarar aiki ta kwanaki 2 da ta kai a yankin Zinder. Ziyarar ta shafi sassa daban-daban da gundumomi wato na gundumomi Damagaram, ta ƙara da wato Magarya, Inda aka gudanar da duba kan ayyukan makamashi tare da nazarin hanyoyin inganta samar da wutar lantarki a yankin. A yayin taron ƙarshe, ministar ta samu damar tattara sakamakon ziyarar tare da tattauna matakan da ya kamata a ɗauka domin ƙarfafa ayyukan makamashi da kuma faɗaɗa samar da wutar lantarki a yankin Zinder. Hukumomin Zinder sun bayyana cewa wannan mataki na daga cikin ƙoƙarin gwamnati na tabbatar da ingantaccen tsarin makamashi da kuma biyan buƙatun al'umma a sassa daban-daban wato na ƙasar. Idan kuma muka koma ila cikin wannan jarida ta Zinder, za mu ga cewa ministan makamashi Farfesa Ahmadu Hauwa ta aza tubalin gina ƙananan cibiyoyin samar da wutar lantarki ta hasken rana a ƙauyen Lashe da sauran gurare daban-daban da ke ƙaramar hukumar Magarya a ranar Lahadi, wato 29 ga watan Yuni shekara ta 2026. Aikin, wanda Bankin Duniya ke tallafawa ta hannun shirin Haske tare da aiwatarwa daga hukumar wato bunƙasa samar da wutar lantarki a ƙarƙashin ANPER wato ANPA, zai samar da ƙananan cibiyoyin wutar lantarki guda 19 a faɗin Nijar, ciki har da guda biyar a jihar Zinder. Ana sa ran wannan shiri zai amfani ƙauyuka shida tare da inganta rayuwar sama da mutane 1,177 ta hanyar samar da ingantacciyar wutar lantarki domin amfanin gidaje da ayyukan tattalin arziki. Bayan bikin aza tubalin, wato tawagar ministan ta kai ziyara zuwa cibiyar samar da wutar lantarki ta hasken rana da ke Kalgo Mai Kusuwa a ƙaramar hukumar Dogo, inda aka gabatar da bayanai kan yadda aikin ke taimakawa wajen bunƙasa ayyukan yi, ƙarfafa tattalin arzikin mata da kuma samar da makamashi mai ɗorewa ga al'umma. Gwamnatin Nijar ta bayyana cewa irin waɗannan shirye-shirye na daga cikin matakan da ake ɗauka domin faɗaɗa samar da wutar lantarki da kuma ƙarfafa amfani da makamashi mai sabuntawa wato a yankuna na karkara, a wani yunƙuri na inganta rayuwar jama'a da tallafawa watan ci gaban ƙasa. Wannan shi ne kamar yadda kuke gani, kuma da wannan rahoto ne za mu yi sallama da ku, sai mu haɗu da ku a rahoto na gaba. Kada a manta da sharing, liking, sannan ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Mun gode. Mu haɗu da ku wato a sabon shiri na gaba domin jin yadda za ta kaya labarun Nijar, Burkina Faso, Mali, Nijeriya da sauran yankunan Afirka da ƙasashen duniya baki ɗaya. Muna muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.